Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu sake saduwa da ku a Hausa Chemist TV. Wannan shine lecture na uku akan jerin giyan lakcoci namu masu taken ceton rai na gaggawa. Wato a wannan lokaci, a wannan lecture ta uku, za mu bayani akan waɗanne matakai ake bi wajen ceton rai na gaggawa. Wato akwai wasu matakai da ya kamata mu bi wajen ceton rai na gaggawa. Za mu raba su gida biyu. Akwai matakan da mutum ya kamata ya bi idan a wajen gida ne matsala ta faru. Akwai kuma matakan da mutum zai bi idan a cikin gida ne matsala ta faru. Matakan da za a bi wajen ceton rai na gaggawa idan matsala a wajen gida ne. Idan a wajen gida ne, a mataki na farko da zamu bi wajen ceton rai shine tsaro. Wato kana tafiya a titi akan mota ko kuma a cikin wani saƙo, sai ga mutum a kwance a titi. Wane mataki ya kamata ka fara bi domin ka ceto ransa? Shine ka fara ceton ranka. Wato kenan ka duba tsaron wurin. Shin wannan mutum da gani a titi a nesa, kafin ka je kusa da shi, shin idan ka tsaya a wurin, wurin yana da tsaro? Shin lafiyanka za ta samu kariya? Shin ba tarko bane aka hada domin a yi kidnapping, domin a ɗauke mutum? Saboda lafiyanka shine zai taimaka wa lafiyansa. Mataki na biyu da zaka duba shine rai. Wato ka duba wannan mutum shi yana da rai ko kuma ba shi da rai. Sai ka kama shi ka dan jijjiga shi haka. Akwai wasu mata, wato zaka kama shi ka jijjiga shi, ka tambaye shi, "Yaya sunanka?" Misali zaka ce masa, "Kana jina? Kana jina?" Idan ka san sunansa sai ka faɗi sunansa. Idan baka sani ba sai ka ce, "Kana jina? Dan buɗe idon ka da gani, yaya sunanka?" Sai ka dan kama nan ka dan danna yatsun haka, sai ga yayi motsi ko bai motsi ba. Wato kana so ka gane shin yana da rai ko ba shi da rai. Zaka ce, "Kana jina? Dan buɗe idon ka, yaya sunanka?" Sai ka dan matsa hannunsa. Wato zaka fara kiransa, "Kana jina? Dan buɗe idon ka." Sannan sai ka ce, "Ya sunanka?" Sannan kuma sai ka ce masa, sai ka kama hannunsa ka dan danna yatsunsa kaɗan, sai ga idan zai motsi. Abu na gaba da zaka yi bayan wannan ya faru shi sai ka nemi agaji. Wato zaka kira wani, misali nambobi na Najeriya, akwai nambobi kala-kala, nambobi da ake kiran a hanyoyi ko wajen neman agaji. A wasu state a Najeriya akwai, misali Lagos, inda zaka kira 122, zaka ɗauki waya suka kira 122 ko 767 ko kuma 112. Misali a Egypt zaka kira 123, a America zaka kira 911. Kowace ƙasa tana namba da ake kira. To sai ka ɗauki wannan namba sai ka kira domin ka nemi taimako, domin baka san me zai faru ba. Abu na gaba da zaka yi shine sai ka duba hanyar iska. Yaya zaka duba? Zaka duba hanyar iska ne ka ga shin bakinsa a rufe yake da wani abu? Sai ka buɗe bakinsa ta hanyar amfani da hannunka, ka buɗe bakin nasa, sai ka buɗe a gani shin wani abu ne tokare masa hanyar iska. Me yiwa ya sha wani abu, amai ne ya cika bakinsa. To idan ka buɗe, wannan zai taimaka wajen ka fitar da wannan abin domin ya bashi daman shakan numfashi. Abu na gaba da zaka yi shine zaka duba numfashinsa. Numfashi ana duba shi ne ta hanyar kara kunnenka wajen hancinsa domin ka ji, ko bakinsa domin ka ji yadda yana fitar da iska ko baya yi, ko kuma kara hannunka kusa da hancinsa domin ka ji fitar iskansa. Abu na gaba da zaka yi shine duba bugawan zuciya. Duba bugawan zuciya shine zaka duba hannunsa. Misali ka ɗora hannunka, yatsunka guda biyu ta ɓangaren yatsansa babba, mununi, yatsa babba kenan wannan, sai ka ɗora hannunka yatsu guda biyu, sai ka ji bugawan zuciyarsa, ko kuma ka ɗora ta a wuya wajen jin bugawan zuciyarsa. Sai haka za gane shin yana da rai ko ba shi da rai. Abu na gaba to menene? Shine misali idan kuma ceton ran wannan a cikin gida ne, shin duk abu ɗaya za ka ɗauka da ceton rai na waje da kuma ceton rai na gida? A'a, ba ɗaya bane ba. To menene matakan ceton rai a cikin gida? Idan a cikin gida ne, abin da ya kamata ka fara duba shine za ka duba rayuwa ne. Sai ka duba mutum yana da rai, sai ka jijjiga shi, sai ka ce ka fara matakan nan guda huɗu da muka faɗi a baya. Shine za ka ce masa, "Kana jina? Kana jina?" Idan ba ji, dan buɗe idonka, buɗe idonka. Sai ka tambaye shi na gaba, "Yaya sunanka?" Ko kuma da yake a cikin gida ne, ka riga ka san mutum. Misali idan a ce a wajen gida ne ko a cikin wani gida ne daban, za ka tambaya sunansa. Amma ko da a cikin gidan naka zaka tambaya, duk da ka san sunansa, sai ka tambaye shi, "Ya sunanka?" Mai yiwa sunansa Ibrahim, zai iya cewa sunansa Mahmud, zai iya faɗin wani suna daban. Kaga kenan akwai matsala a cikin tunaninsa. Sai ka tambaye sa, "Kana jina? Buɗe idonka, ya sunanka?" Sai ka ɗan kama hannunsa ka murza, ta hanyar za gane idan yana da rai ko kuma ba shi da rai. Abu na gaba, sai ka nemi agaji. Idan akwai wani likita a unguwa, idan akwai wata likita a cikin makwabta, idan akwai wani likita a gari ko asibiti, sai ka kira number wannan na asibiti domin ka sanar da su. Abu na gaba da zaka yi shine zaka duba hanyar iska. Idan ka tashi hanyar iska, zaka ɗora hannun kamar da muka yi bayani a baya yadda zaka duba hanyar iska. Abu na gaba da zaka yi shine numfashi. Sai ka duba numfashinsa. Wato ko wani amai yayi, baka gida, misali baki gida, sai kika shigo cikin gida, sai kika ga yaron kina a kwance yana haura haura, ko kuma a kwance baya numfashi, bakin sa buɗe. To abin da zaki yi a nan wurin, kin ga zaki ƙara ki duba hanyar iskansa, bai wani abin da ya tokare masa numfashinsa. Abu na gaba shine zamu duba bugawan zuciya, yadda zamu ɗora hannun mu ji yadda harbawan zuciya yake. Abu na gaba shine zamu duba a ƙwaƙwalwa, wato zaki duba idansa, shin idansa yana buɗuwa? Shi zaki ce, "Buɗe idanka," ki dan matsa jikinsa kiga zai motsi ko ba zai motsi ba.
Misali, ki dan ja hannunsa ki ga zai yana motsi ko babu, da rai a jikinsa ko babu, irin wannan. To wannan su ne matakan da ya kamata a ɗauka idan matsala ta faru irin wannan a cikin gidan daji. So a takaicen takaitawa, menene matakan ceton rai? A taƙaice, matakan ceton rai sun haɗa da: na farko, duba tsaro, especially kuma fi aksari idan a wajen gida ne. Dole mutum ya duba tsaro domin tsaron lafiyanka shine tsaron lafiyan yan uwanka. Abu na gaba shine neman taimako. Abu na gaba shine fahimtar matsalan, ka gane mutum da rai ko ba rai, sannan ka fahimci me zaka masa nan gaba. Wato shine ka gane tsaron wuri domin lafiyanka shine lafiyan wanda yake ba shi da lafiya. Sannan sai ka duba, ka nemi taimako daga waje ko wani wuri domin a zo a taimaka maka, saboda baka san mene zai faru a gaba ba. Sannan sai kuma ka gane matsalan da ke faruwa, sannan domin kai masa aiki kuma ka taimaka masa. A bibiye mu a tashar mu ta Hausa Chemist TV domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya, domin haɗuwa da likitoci domin tambaya ko neman ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.